Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah, ba'da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ta'ala ya dawo da mu wannan majalisi karo na uku ko? Daga ciki wa minha, abu na 12 cikin mazahir na dhaful iman, akwai as-sururi wal ghibta bima yusibu ikhwanihi al-muslimin min fashalin aw khasara aw musiba aw zawal ni'ma. Daga cikin alama wanda ke tabbatar da cewa mutum fa yana da rauni a cikin imaninsa, wato akwai as-surur, nuna farin ciki, wal ghibta, da kuma jin daɗi, bima yusibu ikhwanihi al-muslimin, dangane da wani abin da ya sami ƴan uwan shi musulmi, min fashal, wato na watsewa, au khasara, ko a ce sun yi wani asara, au musiba, ko wani musiba ya sami ɗan uwanka, au zawalin ni'ima, wata ni'ima ta gushe mishi, fa yash'uru bisurur, sai mutum ya rinka jin daɗi. Ina fata mun gani. Me yasa yake jin daɗi? Li annan ni'imata qad zalat. Wai ni'imar da Allah ta'ala ya ma wancan ta gushe. Kamar yadda na kan ba da misali, na taɓa ji da kunni na, mutuwa aka yi ma abin ban takaici. Da aka ce murnar mutuwa wannan banza. Ga wani ya mutu sai mata ne ba suke cewa to wani ƙaryar cin shinkafa ya ƙare, wani ƙaryar cin shinkafa ya ƙare, mai kawo shinkafan ya mutu. To ke ki dawama. Allah ta'ala ya kare. To wannan alama ce ta raunin imani, musiba ya samu ɗan uwanka yayi hasara. Kila an je gona an mishi sata, kila an fasa mishi shago, kila an yi kaza, kila wani, ina ba da magani. Mujarradin ka ji daɗi a zuciyarka alama ce da baka da imani. Saboda ai abin da hadisi ya nuna mana misalin mummune wajen yadda suke jin ƙaun juna da tausayin juna, aka ce mana kamar masalin jasadi ne. Gangan jiki ne ƙwara ɗaya, in baka gane wannan ba, kila ka taɓa yin ɗan kankai. Duka duka ciwon bai wuce yatsan nan haka. Haka ne? Amma ka lura yadda sauran gaɓuɓɓan ka 300 nan da wani abu suke haɗuwa suke ba da haɗin kai. Ido ya ƙi bacci ko ba ka ba ne, gangan jiki gaba ɗaya ɗin mace. Haka aka yi so mu kasance. Ba daga lokacin da kake jin farin ciki akan musibar da ya samu ɗan uwanka, to shikenan an samu rauni. Allah ya kiyaye. Wal anna shay'an alladhi kana yatamayyazu alaihi ghayruhu qad zala. Yana farin ciki saboda wannan abin da ya bambanta da wani, ya bambanta shi da sauran ƴan uwa, kila kuɗi ne yanzu sun ƙare, ko kila mulki ne yanzu ba mulki, kila wani abu ne yanzu babu. Shikenan sai ka koma kana farin ciki, to alama kenan na ba imani. Allah ya kare. Abu na 13, wa min mazahir dhaf al-imani an nazara ila al-umuri min jihati wuqu'i al-ithmi fiha. Mutum ya dinga kallon al'amura da abin da zai hukunci shine, shin wai zunubi nawa ne idan an aikata kaza? Shin akwai zunubi? Aw wata aw adami wuqu'ihi. Shi kullum abin da ya dame shi, shin akwai zunubi ko babu zunubi fa? Wa ghadd an-nazar an fi'l al-makruh. Shin an ce makaruhi ne ba ruwan shi, wanda ce ba komai. Shi dai kawai zunubi, akwai zunubi ko babu zunubi. Shi yasa kun ga tun a farkon karatu ne mana ishara. Waɗancan tafasil ɗin da ake mana na kaza wajibi, kaza sunna, kaza mustahabi, ba shine abin da ya fi zama wajibi mu mai da kankalin mu akai ba. A idan umarni ne, shin annabi ya ce ayi? Shin annabi ya aikata? Ina fata mun gani. Shin a wani babi wani abu ne na daban? Amma kana son ka tsira da imaninka, to umarnin manzon Allah ya ishe ka. Ina fata mun gani. Idan kana son ka tsira da imaninka, umarnin manzon Allah ya ishe ka. Idan kana son ka tsira da imaninka, hanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ishe ka. Ina fata mun gani. Allah ya taimake mu. Sai malam yake cewa ba'd an-nas inda ma yuridu an ya'mala amalan. Cikin mutane akwai wanda yake lokacin da yake son ya aikata wani aiki min al-amali, la yas'al an a'malil birr. Shi baya tambayan wasu aiki ne na da'a, wasu aiki ne zai kusanta shi da aljanna. Wa inna ma yas'alu, shi zai je yana tambaya ne, hal hadha al-amal yasilu ila al-ithmi am la? Shin wai wannan aikin in na yi zai kai ni ga zunubi ko a'a? Hal huwa haramun aw am annahu makruhun faqat?
Wai shin haramun ne ko makaruhi ne kawai? Wa hadhihi nafsiyya tuaddi ila al-wuqu'i fi sharki shubuhati wal makruhat. Irin wannan tunanin zai kai mutum ya afka cikin tarko na shubha da kuma abubuwan ki. Mimma yu'addi ila al-wuqu'i fil muharramat yawman ma, wanda wannan kuma zai sa mutum ya fada cikin haram yau da gobe. Fa sahibuha laysa ladayhi mani'un min irtikabi amalin makruh. Mai irin wannan tunanin wato ba shi da wani abu wanda zai hana shi aikata wani aiki wanda yake makaruhi aw mustabihun fi, ko kuma aiki wanda yake da shubha, ma dama annahu laysa Muharram, matakar wai shi ba haram ba ne, shikenan kawai. Wa hadha, kaga wannan shine ainu ma akhbar anhu sallallahu alaihi wasallam, shine ainihin abin da manzon Allah ya ba da labari bi qaulihi, da faɗin sa: man waqa'a fi shubuhati waqa'a fil harami karra'i yar'a hawla al-hima yushaku an yarta'a fi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce ai al-halal bayyin wal haram bayyin wa bainahuma umurun mustabihat. Haka nan annabi yake ce man waqa'a fi shubuhat, wanda dai ya afka cikin shubha, waqa'a fil haram, to ya afka cikin haram. Bisa wannan sai malamai suka ce ashe akwai lokacin da shubha, cin shubha ko aikata shubha yake ɗaukan hukuncin haram. Don annabi ya ce ko asali sai ya ce faman ittaqa shubuhati, sai ce faqad istabra'a li dinihi wa irdihi. To istibra'i dini wal irdi kuma ai wajibi ne. Duk abin da zaka kuɓutar da addininka, duk abin da zaka kuɓutar da mutuncinka, ai wajibi ne. Shi yasa rajihin zance shi shubha yana zama haramu, cin shi ko kuma aikata shi. In baka gane shubha ba, shine annabi ya sanya shi wani gada ne tsakanin halal da haram. Duk abin da ka kasa gane meye matsayinsa a shari'a, to hanya mafi kuɓuta shine ka bar shi. Shi yasa ma a nan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce karra'i, misali kamar misalin makiyayi ne, yar'a haula al-hima, da ya je bakin gaba yana kiwo, yushaku an yarta a fi, sora kirje fada ciki. Da ba da manga kiris ya fada ciki. Saboda kake nan ashe in kana son ka kuɓuta da addininka, to ba maganar haram ba, hatta shubha sai ka bar shi. Mun gane ku? Allah ta'ala ya kare mu. Mala ya ce ba, ya ce ba maka ba, inna ba'dhan nas, cikin mutane akwai wanda idan stafta fi shay'in, idan ya nemi fatawa akan wani abu, wa ukhbira annahu Muharram, aka baki labari wannan abun haramun ne, to bari ku ji, yas'al hal hurmatuhu shadida am la. Sai ce to haram ɗin mai tsanani ne ko kaɗan ne? Ko kuma ya ce to mana a wata mazhaba ba. Abin da mutane suka kasa su gane, shi fa malami ba a tsoraci ba ne a addini. Ina fata mun gane. Malami baya da ikon halastawa ko haramta. Wato wani lokaci akwai kurakurai da muke yi, sai a ce a tambayi malamai su ba da mafita. Wannan rashin wayewan ilimin shi ya haifar a baya malamai ke bugan ƙirji ya ce na halasta maka. Malami ya baki ƙirji ya ce na gyara. Ai an waye gari a ƙasar Hausa sai namiji ya saki matar shi saki uku, kuma babu wata shubha a sakin, ɗaya bayan ɗaya bayan ɗaya bayan ɗaya har uku. Sai a je a kai malami sadaka a ce a yanka sa za a gyara. Duk ana irin haka. Kuma idan ka samu ɗalibai wani lokaci ana karatu wanda ba su yi zurfi a cikin karatu ba, sai ka ji ana irin wannan da baka. Sai hadisi da'ifi ya ce to malam to a ƙarfafa shi mana, a gyara shi mana. Ko mutum ɗalibi ya je aikata katobara ya zo gaban malami, malami na ba shi ansa yana dage, a'a ko da kaza ne. Abin da ke ƙa'ida su matsayin malamai isar da saƙon Allah suke yi. Ina fata mun gani. Ba su ke yanke hukunci ba, ba su ke ta a'a, abin da Allah ta'ala ya ce ne suke faɗa, abin da manzan Allah sallallahu ya ce ne suke faɗa. Allah ta'ala bai ce maka ka bi wani mazhaba ba. Wanda aka ce ka bi shine wa? Manzan Allah. Wa in tuti'uhu, shine mahalukin da gaba ɗaya in ka bi shi baka nadama baka asara. Manzan Allah.
Amma in ba shi ba, kowane ne, in ji al-Imam Abu Hanifa, ya ce yu'khadhu min qawlihi wa yutrak illa sahib hadha al-qabr. Yace kowane ne ana karɓar maganarsa a bar kabari ko, ya ce sai ma'abucin wannan kabar. Wane yake ne? Baban Qasim sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka batun ka ce a nemo maka a wata mazhaba ba shi ba ne. A'a, menene dalili ne ake? Hadisi ne ya zo da shi ko kaza? Ina ba da mun gane. Amma batun magana mazhaban wani, mazhaban wani, su ma dalilin ba fa su ne suka lakana ma kansu mazahib din ba. Abin da ya kamata mu gane kenan. Ba wani malami, Imamu Malik lokacin da ya rubuta Muwatta, ai an so a kakkaɓa duk wani littafi, a saita mutane a gwamnatance akan abin Muwatta, ko ba haka ba ne ba? Shi ya ce bai yadda ba. Ce sahabban Annabi sun bazama a duniya, wani nan ne abu ku takura ilimi a wajen guda ba zai yi ba. Da yake dan Allah ya shi kare. Allah ta'ala ya masa rahama. Saboda haka jama'a, maganan wata fatawa a ce maka a wani masaba ko a wani kaza a nemo maka wani sauƙi bai taso ba. Dama wajen san arha da cin banza nan aka halakar da mutum. Ko ba ne? Kano ko a kasuwa ne, inda kana bin arha, kana bin arha, za ka kwaso jin. Ko ba haka ba ne? Za ka je ka kwaso jin. To haka ne hatta a wajen addini. Sai ga ɗan gaya maka wani abu da za ka yi ɗan minti 1.5 kawai landanin ka wuce da sanin annabawa. Ko ba haka ba ne abin da ake faɗa? Allah ya kyauta. Allah ya shetar da. Saboda haka malamai ahli sunna a dawo, mu dawo ai abin da ya kamata. Mun gane ko? Babu wani malami da aka ce a bi shi, manzo Allah aka ce a yi. Kowane malami ya tsaya abin da Allah ta'ala ya ce ne kawai zai gaya mutane. Abinda manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ne kawai zai daura mutane. Mun gane ko? Allah ya taimake mu. Kuma bambancin malaman sunna kenan da na bid'a. Na bid'a za ga suna kafafa, ana kurzanta su, ana abin da ya ce na ce ayi. Ba ga wani. Abin nan ina kallon wani clip kwanan nan a bisa munasaba na maulidin nan ko, yana cewa to kai bari in gaya muku. Ko da kun samu wani labari an ce muku Annabi ya hana, ku ce ni na ce a yi. Ce ni yana faɗa cikin izza, ni na ce a yi. Ya ce ai alhurmatu aula min at-ta'a. Allah ya kyauta. Allah ya shaitar da. Wato mutanen nan ba su san girman manzon Allah. Shi yasa mai san manzon Allah na gaske shine Ahlus sunna. Allah ya ji kan abin nan gurin tumba dan ya mata. Yace inda abin nan ya tabbata, ya ce wallahi in muka fara maulidi ba za a ji naku ba. Ko ba haka ba ne? Yace in muka fara, ya ce wallahi ba za a ji naku ba. Yace to amma matsala, ya ce bai tabbata daga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. To madawo. Malam yake cewa abin nan sai kaji yana cewa wai yas'alu hal hurmatuhu shadida aula wa kam al-ithm al-mutarattab alayhi. To zunubi nawa ne kuma ma za a samu? Fa misli hada la yakunu ladai ihtimam bil ibti'adi anil munkar wa sayyi'at. Irin wannan shi ba ya da wata damuwa akan wai ya nisanci wani munkari ko wani abin ki ko wani zunubi, bal inda isti'dad irtikabi awwal maratib al shi ya shirya matakin farko na haram zai iya aikata, daga nan har ya zarci. Wato malamai sun gaya mana, da yake karatun ana ya gurguje amma dai, wato malamai suna gaya mana akwai matakai guda shida zuwa bakwai wanda shaiɗan yake bi ya halakar da bawa. Mataki na farko, shaiɗan yakan ƙoƙarin ya ƙawata wa mutum ya zama kafiri. Shi shaiɗan bai da wani burin irin ya ga ka zama ɗan wuta. Idan ya ta jarraba, ya ta ƙawata maka kafirci, bai samu nasara ba, to sai ya ƙawata maka bid'a. Idan ya ta ƙawata maka bid'a bai samu nasara ba, sai ya ƙawata maka fasikanci. Idan ya ƙawata maka fasikanci bai samu nasara ba, sai ya ƙawata maka sakaci da mustahabbai da sunnoni. Idan ya ƙawata maka bai samu nasara ba, sai ya ƙawata maka walakanta makaruhi da sauransu.
Idan bai samu nasara ba, sai ya ƙawata maka tarkul aula, ga abin da ya kamata. Da ba da gani, amma sai ya koma da kai na ƙasa na ƙasa. Allah ta'ala ya kare. Ai hasaran kenan da aka ce innal insana lafi khusr. Aka ce wannan lada biyu ne, wannan lada uku ne, wannan lada ɗaya ne. To anan ba khairul umur awsatuha bane. Da ba da magani. Gejin imani shine ka aikata na uku. In ka aikata na biyu kayi asara, in ka aikata na ɗaya kayi asara, ballantana kuma a ce baka yi ko ɗaya ba. Mun fahimci wannan ku? Allah ta'ala ya taimake mu. Saboda haka wastihadati bi muhaqqarati dhunub, za ga yana shirye da ya rinka walakanta ƙananan zaifuka, min bayan taji anhu al-ijra ala maharibillah, wanda wannan zai haifar masa da koma wajen ƙarfin hali, wato aikata abubuwan da Allah ta'ala haramta. Wa zawal al-hawajiz bainahu wa bainal ma'asiyah, duk wani shamaki da zai sha makanta tsakanin shi da sabon Allah zai kauce. Walidhalika yaqulu rasul sallallahu alaihi wasallam, saboda haka ne ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa fil hadisi sahih, hadisi ingantacce: la'alamanna aqwaman min ummati ya'tuna yawm al-qiyamati bi hasanati amsal al-jibal, min amsal al-jibal tihama baydan ko fayaj'alaha Allah azza wa jalla haba'an mansura. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na san wasu mutane cikin al'ummata za su zo ranar tashin kiyama da kyawawan aiki kwatankwacin duwatsun Tihama, duwatsu farare, duwatsu masu girma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa yaj'alahu Allahu azza wa jalla haba'an mansura, sai Allah ta'ala ya sanya wannan ayyukan su zan kuran banza, abin tankanewa. Mene dalili? Qala Thawban, Thawban rawi hadis kenan, yace: ya Rasulullah, ya manzo Allah, sifhum lana. Yace: ya manzo Allah, sifanta mana waɗannan mutane, jallihim lana, ya manzo Allah, bayyana mana su mu gane su, Allah na ƙona minhum, kar mu zan cikin su, wa nahnu la na'lamu, kar mu fada cikin su ba mu sani ba. Qala, sai annabi yace: amma innahum ikhwanukum, su ɗin ƴan uwanku ne, wa min jildatikum, cikin fatan iri ɗaya, wa ya'khuduna min al-layli kama ta'khudun, suna tashi cikin dare su riƙi wani abu na ibada cikin dare kamar yadda kuke yi. Walakinnahum, sai dai su, aqwamun, mutane ne, idza khalaw bi maharimillah, idan suka kebe da wani abu wanda Allah ta'ala haramta, suka duba suka ga hal yarakum min ahadin, intahakuha, za su aikata, za su je su keta alfarman Ubangiji. Wannan keta alfarman Ubangijin da suke koyi, sai Allah ta'ala ya lalata ayyukansu gaba ɗaya. Fatajiduhu yaqu fil Muharram duna tahaffuz wala taraddud, sai ga mutum yana fada cikin abubuwan da Allah ta'ala haramta ba tare da kiyayewa ba, ba tare da taraddudi ba. Wa hadha aswa min alladhi yaqa fil harami ba da taraddud wa taharruz. Kaga wannan ya fi muni akan wanda zai fada cikin zunubi yana cikin kunci da taraddudi. Wanda zai aikata zunubi yana cikin damuwa da kunci, yana fada imani, sama da wanda zai aikata gaba gaɗi shi babu ruwan shi. Wakila shakhsain ala khatar, amma da dukkanin ɓangaren mutanen guda biyu suna cikin hadari, walakin al-awwal aswa min ath-thani, sai dai na farkon ya fi muni sama da na biyu. Wa hadha an-naw'u min an-nas, kaga irin wannan mutanen, yastahillu dhunubi natijati li zafi imani, ko yana afkawa zunubi, yana jarakan cikin zunubi natijar raunin imaninsa. Wala ra annahu amila shay'an munkar, har ma baya ganin ya aikata wani abin kifa shi. ولذلك يسبب ابن مسعود رضي الله عنه حال المؤمن وحال المنافق. Yake shi yasa Abdullah dan Mas'ud, Allah ta'ala shi kara mishi da yake sifanta hali da ɗabi'ar mumini da ɗabi'ar munafiki bi kauli da faɗin sa, yace: innal mu'mina, shi mumini, yara dhunubahu ka annahu qa'idun tahta jabalin yakhafu an yaqa alayhi. Mumini idan ya aikata zunubi, idan ya koma ya zauna, sai a dinga ganin zunuban nan nashi kamar wani ƙaton dutse ne da zora kirin dutsen nan ya faɗo ya danne shi. Mumini kenan, in ya aikata zunubi baya cikin kwanciyar hankali, baya cikin sukuni. Ina fata mun gani. Wa innal fajira, amma fajiri, mutumin banza, yara dhunubahu kadhubabi, sai a dinga ganin zunubin shi kamar wani kuda ne kawai, Marra ala anfihi, wanda ya zo wuciya ta hancin shi, ba qala bi haka za dan kabe shi hakan nan. Ai da fa'ahu bi munafiki kenan, shi ba ruwan shi. Allah ta'ala ya kare. Na 14, wa minha, daga ce ale ihtiqar al-ma'ruf, walakanta aikin kirki. Aiki ne na kirki, abu ne wanda shari'a take so, amma mutum ya danka dan ina fata mun gani. Wa adamul ihtimami bil hasanati saghira, da rashin kulawa da ƙananan kyawawan ayyuka. Wa qad allamana sallallahu alaihi wasallam alla nakuna kadhalik. Manzo Allah ya karantar da mu kar mu zama irin wannan. Faqad rawa Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala an Abi Jari al-Hajim al-Hujaymi qala, ya ce ataitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa qultu, ya ce naji wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai nace ya Rasulullah, ya manzon Allah, inna qauman min ahli al-badiya, mu mutane ne wanda muka zo daga ƙauye, fa'allimna shay'an yanfa'una Allah bihi ta'ala, ko lam ta'ala Allah tabaraka wa ta'ala bihi. Ya manzo Allah, ka sanar da mu wani aiki wanda Allah tabaraka wa ta'ala zai amfanar da mu shi idan mun aikata. Karantar da mu abin da in mun aikata Allah ta'ala zai amfanar da mu shi. Faqala, sai manzo Allah ce la tahqiranna min al-ma'ruf shay'a. Annabi ya ce in dai wannan aikin na kirki ne, ko mun kankantar shi, annabi ya ce kar ka raina shi. Ko walau an tafruga min dalwika fi ina'il mustasqi, ko da ku cikin ɗan guganka da ka zo ɗibo ruwa, ga wani ɗan uwanka ka ɗan zuba mashi ɗan guga a cikin ƙwaryar ruwan shi, shi ma manzala ce kar ka raina wannan. Walau an talqa walau an takallama akhaka wa wajhaka ilayhi munbasit. Manzala ce kada ka raina ka daidai da kai magana da ɗan uwanka da fuska sakakke. Da ba ta man gani, annabi ya ce kar ka raina wannan. Annabi ya ce tabassumaka fi wajhi akhika laka sadaqa. Kaga dan uwanka kawai ka saki fuska kai murna, manzon Allah ya ce sadaka ne gare. Allah ta'ala ya mana gudu. To raina irin wannan alama ce ta raunin imani. Wallahi da yawa al'umma ba sai wato wani ba sallah ko azumi ko zakka ko hajji zai shigar da shi aljanna ba. Khulq ɗin nan ne, ɗabi'un nan ne kyawawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam wasu ai ba da'awar ɗabi'un ne na annabi ya jawo su har suka shiga musulunci. Annabi baya raina aikin kirki ko mun kankanta shi. Juhudul muqil, Allah na yabo ƙoƙarin mai ɗan kaɗan. Shi yasa Ibn al-Qayyim yake da wata magana mai ban sha'awa, yake cewa idan zai aikin kirki baya damuwa da kasara ko ƙilla, abin da yafi damuwa da shi don waye da ba da don wa za ka yi, idan Allah za ka yi kawai tangas. Kai ke da abin kaɗan, shi yana da sakamakon mai yawa, kuma ba abin da za ka yi ka wuce gejin kyautar Ubangiji. Da ba da gani. Duk abin da za ka ƙara na ibada akwai ƙarin lagwada da daraja da falala a aljanna wanda Allah zai ƙara maka. Ina fata mun gani. Eh, kyautan manya yana wuce roƙon yaro. Allah ya mana kuma. Malam ya ce falau jaa yuridu na wa izalati alqadri, haka ne ko? Wa kadhalika laqiya al-akh biwajhin talib talib ko mun wuce. Falau jaa yuridu an yastasqi, ko an yastasqi min bi'r, da wanda zai zo yana neman ya ɗebi ruwa daga wani rijiya, wa ƙarrafa ta dalwaka, ko ka ɗaga guganka, fa afaraktahu lahu, sai ka zuba mishi. Fa hadha al'amal, kaga wannan aikin da kai, wa in kana zahiruhu saghira, ko da yake aikin kankani ne zahirin shi kana gani, la yanbaghi ihtikarihi, bai kamata ka wulaƙanta shi ba. Wa kadhalika laqiya al-akh bi wajhi talab, haka nan ka game da ɗan uwanka da cikakken fuska. Wa izalatul qadr, haka nan ka kazanta a hanya ka kawar. Kullum nakan ce ɗan uwa mata, ku daina tsallake ɗakin kishiyoyinku da shara. Ku ƙofar ɗaki. Wannan musiba ba sai ka ga wai an zo shara ba za a share gida gaba ɗaya ba. In za a yi mofin ba za ta yi mofin abin nan gaba ɗaya ba. Jama'a, bayi a gida mutum takwas suke amfani da shi, amma a rasa mutum ɗaya da zai wanke.
Ai ta ɗaukar infection a bayi saboda musiba da kishi da nukura. Yanzu don Allah, da ka share tsakar gidanku ko da kika share tsakar gidanku, zunubi nawa kika samu? Kaga gida samari sun kai takwas a ɗakin ƙofar gidan, amma ka shiga zauren gidan kai ka ce ana kiwon awaki ne. Kaga samari a waje su huti tsaf, amma ka je makwancinsu sai ka tausaya musu. Wannan wani irin bala'i ne. Wa kuma musibar shi ne wai tun da ba shi kaɗai yake amfani da shi ba, ba zai gyara ba. Kaga ana ta fama da mutane kuɗin biyan kuɗin NEPA, mutum ɗaya zai iya biya ba. Amma don me za a ce kowa sai ya samu ido? In ka biya, zunubi nawa za ka samu? Lada za ka samu. La ta haƙiranna min al-ma'ruf shay'an. Wallahi duk muna ɗabbaka wannan, bai kamata ɗan uwanka in yi watsi da aljanna kai ma ka bi nashi ba. Tunda aikin aljanna ne, in shi baya so kai baka so. Ku ba na amsa. To kai mana a wuce wajen. Wato shi yasa akwai wasu mutane a cikin ƴan uwa da muke tafiya tare, ina yabon kowa amma ina musu yabo na musamman. Balan ɗan juma, idan ka ba shi aiki shi ko abokin aikin shi yayi ko kan Allah ya sa yayi, to shi zai kuma haɗa duka yayi. Ba ruwan shi. To haka ya kamata a ce mun zama. La ta haƙiranna min al-ma'ruf shay'an. Mun gane ku? Wa izalatul qadri, kauda kazanta, wal awsakhi, da datti, min al masjid, daga masallaci. Masha Allah, masallaci mai doki, masha Allah. Allah yana nuna mutanen masallacin da suna da ƙoƙari. To haka ya kamata a ce duk masallaci, bai kamata a ce da zaga-zagan samari irin a ce masallaci ba a shara ba. Ɗakin Allah bai kamata a bar ɗakin Allah cikin datti ba, bai kamata a bar ɗakin Allah cikin ƙazanta ba, a share shi, a gyara shi. Bai kamata a ce masallacin Allah ana samun majinan bango ba, bai kamata a ce masallacin Allah ana samun datti ba. To da asab yanzu musiba har sata ma ya koma masallaci. Sace-sace, a saci kayan masallaci, a saci kayan masallata. Na? Halitta bai kayan Allah. A garin nan ba taka ba a jera alƙur'ani an taka an kwance fanka ba. Dole musiba yayi yawa ba jama'a. Kayan Allah rama ko shi ma zama gashin ga kamar Allah rama kai ma an ce ma maka sata kwani. Allah bai da alheri. Bawan Allah yana neman abin da za a ci a sa a bakin salati. Ka ci kayan Allah rama ka zauna lafiya. Banda na islamiyu, ka je masa makarantu, aƙalla window a islamiyya jama'a. A shiga cikin aji ai kashi jama'a. Wannan fa ita ce al'ummar da muke rayuwa da ita. Ina imani a nan? Shi wannan ba wai maganar raunin imanin ba ne, in ka ce ma ba imanin sai a ce ba ka laifi ba. Tunda dai wanda zai shiga aji da ake rubuta ake kuma ƙalla ne za ka je ajin islamiyya, in ka duba da kyau ba za ka bi bismillah a nan. Ga bismillah a nan, kai kana gandar kashi a nan. Subhanallah. Allah ya kyauta. Hatta walau kana kishatul ko hatta da irin bawo waɗannan ko irin ɗan abubuwa da haka, ƙananan abubuwa na datti ɗin nan. Fala'alla hadha al-amal al-qalil, ta yi wannan aiki ɗan ƙanƙani, ya kunu sababan fi magfirati dhunub, zai iya zama dalili na gafarta zunubanka. Kar ka raina haka, ke ma ƴar uwa, kar ki raina ko mun kankantin shi. Haka nan ku biyu a wajen mamanku ko ku uku a wajen mamanku, komi a ce ke wanci ai shi wato mai ansa gayyata ake mata yin biki. Ai ka'idar tarbiyya haka take da duk inda ya fi taushi nan aka fi karkata.
Da yawa makan ɗauki abu a matsayin sai mu rinka kallon ko a babin malanta ko a babin zamantakewa na iyali, sai a rinka kallon kamar zalunci ne da ƙiyayya. La, ba zalunci da ƙiyayya. Mutane guda biyu suna faɗa. Wannan kana ce mishi dan Allah bari, zai ce na haƙura. Wannan in ka matsa sai ya zagi Allah ba. Kuma an ki zaman lafiya, dan Allah wa za ka fi, wa za ka yi ta bi don ka zauna lafiya? Na? Shi wannan mai haƙurin credit ne wajenka. Da abu ya taso a ce to yi haƙuri. Ni komai sai a ce yi haƙuri, sai a ce eh an ce ka yi haƙuri. Wa ma sabarka illa billah. Haka ne za ka yi. Da yawa za ga muna kuskuren bayan ai an ce ma an maka karama, wa in aqabtum fa aqibu bi mithli ma uqibtum bihi wa la in sabartum lahu. To ka gwama sabarun da uban mana ka gada, ka gwama ka gani. Ai a balagance yana nuna maka zaɓin Allah. Fa in aqabtum fa aqibu bi mithli ma uqibtum bihi wa la in sabartum la huwa khairul lisabirin. Hakurin ina jin su huɗu aka kawo wancan su uku. To wannan yana nuna maka haƙurin shine yafi. Allah ji kan limami Ikara. Yakan ce duk wanda ya haƙuri bai kai ga gaci ba, ya ce kaɗan yayi. Ya ce in dai aka yi da yawa za a kai ga gaci, ya ce Allah ne ya faɗa. Allah taimake mu. Saboda haka wa rabbi yashkur, Allah ta'ala zai gode li abdihi ga bawansa misli hadhihi al-af'al, ko zai gode masa irin waɗannan ayyukan, fa yaghfir lahu, har ma ya gafarta masa. Alam tara, bala ya ce baka gani ba, annahu sallallahu alaihi wasallam kala, manzo Allah ya ce marra rajulun bi ghusli shajaratin ala zahri tariqin fa qala wallahi la anhiyanna hadha min an al-muslimina la yu'dhihim fa adkhala al-janna. Manzo Allah ya ba da labari ya ce ga wani mutum marra bi ghusli shajaratin, wato ya zo gushewa ne sai ya ga wani reshe na wani bishiya ya ɗan karyo a tsakiyar hanya. In an zo wucewa alamu na nuna za a iya cin karo da shi. Kun gane ko? Da ya ga haka sai ya ce wallahi la'anhiyanna hadha an al muslimin, ya ce ne ko wannan bishiyar, wannan reshen da ya karkato akan hanya, ya ce sai na kawar da shi barin hanyar mutane, kar musulmi su zo su rinka cutuwa da shi. La yu'dhihim, kar ya cutar da su. Fa udkhila aljanna, a sakamakon haka manzo Allah ce aka shigar da shi aljanna. Idan duk faɗi tashin da muke, ina muke nima? Ba aljanna muke nima ba? To kar mu raina aikin aljanna. Allah ya taimake mu. Mala ya ce innan nafsa allati tahtaqiru a'mal alkhair, zuciyar da take raina ayyukan alkhairi alyasira kanana, fiha sawa ko wa khalal ko, wato zuciyar da take inna nafsa allati tahtaqiru a'mal alkhair alyasira fiha sawa wa khalal, fiha su wa khalal ko yawa, inna nafsa allati tahtaqiru a'mal alkhair, wato zuciyar da take raina wato ayyuka na alkhairi alyasira ko wacce take wato wanda yake kankankani, fiha su'in wa khalal, wannan zuciyar tana da mugun abu, tana da rashin nagarta. Wa yakfi fi uqubatiha, fi uqubati al-istihalati bil hasanati as-sagira, wato ya ishe ka wajen uqubar walakanta ƙananan ayyuka kyawawa, al-hirman min maziyatin azima, za a haramta mutum wato maziya wacce take mai girma, allati dalla alaiha qawluhu sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato ya nuni akan sa, ya ce man amata adan an tariqil muslimin. Manzo Allah ya ce wanda dai ya kawar da datti kazanta ga barin tafarkin musulmi, kutiba lahu hasana. Manzo Allah ya ce za a rubuta masa kyakkyawan lada ɗaya. Dan ka lura jama'a, in muna lura da irin waɗannan, za mu rinka, wannan zai sa mu rinka gyara watan da ke fitowa ta ƙofar gidanmu. Gwata ne fa zai fito, ɗan rariya ne haka nan, ɗan ziri da za a rinka gyara shi, hanya za a wuce sosai ba sai an yi gada ba. Amma saboda rashin gyarawa, yi ta faɗi, ta faɗi, ta faɗi, ko ba haka ba ne? Datti ya zo ya shiga, yi ta kamuwa outbreak da sauransu.
Mai irin wannan ba za a rinka yin kashi a leda ana jefowa ta bayan gida ba. Za ana yi. Angonin alhamdulillah, na ga gwamnati ƙaramar hukumar Zaria za ta sa dokan kashi a hanya. Allah ya taimake su. Bala ya ce wa man taqabbalat lahu hasanatan dakhala aljanna. Wa man tuqabbalat lahu hasana, wanda da aka karɓi kyakkyawan aikin shi ko yaya ne, dakhala aljanna, annabi ya ce zai shiga aljanna. Wa kana Mu'adh radiyallahu anhu yamshi wara'a wa kana Mu'adh radiyallahu ta'ala anhu yamshi, wato Mu'adh bin Jabal, Allah ta'ala shi kara mishi da wata rana yana tafiya, wa rajulun ma'ahu, ko da wani mutum tare da shi, farafa hajaran an min at-tariq, mutumin sai ya ga wani dutse akan hanya, sai ya kau da shi. Fa qala ar-rajul, wato sai Mu'azin kai sai ya kau da shi, sai mutumin ya ce ma hana kana tafiyan ka haka ka abin nan, menene wannan kuma? Fa qala, sai ce sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzon Allah yana cewa man rafa'a hajaran min at-tariqi, wanda ya kau da dutse akan hanya, kutiba lahu hasana, za a rubuta masa lada. Wa man kana lahu hasana, wanda kuma duk ya zan yana da kyakkyawan lada, da khala janna, ya shiga aljanna, in ji manzon Allah. Ya kamata a ce muna tafiya irin wannan, kar kai tuntube ka tsaya ka kauce. Da kai tuntube ka tsaya ka kawo, in ma baka yi tuntuɓen ba ka hanga kana tafiya akan keke ne ka gani ka ɗan kauce, wani kwalba ya ɗan ka ɗan kauce ya baki. Ka tafiya akan mashin ka ɗan ga kwalba ka ɗan kai ta baki. Ka tafiya a moto ka gani kai baki ka kawar. Allah ta'ala zai baka lada. Duk faɗi tashin nan da ake, aljanna muke nema, ko ba ka wani ibadan nan ne duk da muke, sallan nan ga irin sallan da muke, minti 5, minti 3 ne, ko ba ka wani? Azumi ko wani sai Ramadana, zakka ko dama ba kowa Allah ta'ala wurin shi. Wato ku lura, kullum na kan faɗa, a cikin nau'ikan arkanul Islam ɗin nan guda biyar, wallahi wani mafi yawan mutane biyu ne suke iyawa. Daga kalmar shahadan sai sallah. Eh, ba ku sa akwai wanda ba sa iya azumi ba? Na? Akwai wanda ba sa iya azumi. To zakka, kar ka yi mamaki ana akwai wanda bai taɓa zakka ba. Da? Ba kowa in noma ne ba kowa ke yi ba. Ballantana kuɗi, wane ke da ajiyayyen kuɗin da sun kai ina jin miliyan 2 da malam ku ne a halin birni. Kila sun ina jin sun kai wajen miliyan 2. Wa ke da adanannun kuɗi miliyan 2? Wa ya noma buhu biyar ko bakwai? Kaga ba su da yawa. Aikin hajji ko shi ma nan kake mamaki akwai wanda ba su je ba. Wai misali ba? To kaga ashe abin da yasa nake ba da wannan misali, kaga muna da buƙatan wasu ayyuka da za mu cike waɗancan gidan. Shi ne kawai hikimata. Wasu ayyuka ne su ne irin waɗannan ƙananan ayyukan da muke raina. Allah ta'ala ya taimake mu. Abu na 15, adam al-ihtimami bi qadaya al-muslimin. Wato rashin kula da al'amuran da suka shafi musulmi, wala tafa'ul ma'aha, da kuma fatan alheri ga al'amuran da suka shafi musulmi, la bi du'a'in wala sadaqatin wala i'ana. Ba ma addu'a, ba ma sadaka, ba ma ba da gudu. Shi ma wannan rashin wannan abin, rashin damuwa da al'amarin musulmi, cuta ya kama ɗan uwanka ka ji shi ta shafa, gidan shi ya faɗi ka ji shi ta shafa, ina ba daman gani, ai masa mutuwa ka ji shi ta shafa, bai samu albashi ba ka ga wannan matsalar shi ne, a kore shi aiki ka ga shi ta shafa, akwai alamar rashin imani. Ina fata mun gani. Mala ya ce fa huwa barid al-ihsas tijahi ma yusibu ikhwanihi fi buqa'i al-alam.
Yana da sanyin hali da sanyin ɗabi'a, yana jin daɗi ta ɓangaren abin da ya shafi ‘'yan uwan shi musulmi a duniya. Min tasalladin, in dama ne aka samu dama akan ‘yan uwa musulmi a wani wuri, tasalladin adu kenan, bai damu ba. Wal qahar, irin jayan su aka yi, wal ittihad wal kawaris, wasu matsaloli da damuwoyi, duk shi bai damu ba. Fa yaktafi bi salamati nafsihi, shi dai kawai in dai shi ya tsira shi kenan. Abinda ba washe kan ce wai in jifa ya tsallake shi, wai in jifa ya tsallake kanka ya faɗa kan uban kowa. Wannan ba karantarwar musulunci bane. Wa hada, kaga wannan natija ta dhafal iman, dukkan wannan sakamako ne na raunin imani. Fa innal mu'mina bi khilafi dhalik, mu'mini sabanin haka yake. Qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: innal mu'mina min ahli al-imani bi manzilati ar-ra's fil min al-jasad. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace: innal mu'mina, lallai shi mu'mini, min ahli al-imani, wanda ke da imani.